Laifin Waye? Littafi na 40. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki mai daidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Laifin Waye, littafi na 40. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda baki a buɗe take kallo na, ta matse idanuwa, hawaye suka gangaro mata, ta ce, "Dina, dan na tambaye ki ma abu kika rufe idanuwanki kike gaya min maganar banza, ina a matsayin yayarki. Na gode." Ta koma ciki. A littafin da gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ni da koko. Na yi gajeren tsaki na bar wajen. Kwanaki na tafiya har muka gama shekara guda muka shiga aji biyu. Ban samu matsala da karatu ba sam, da ke ma na saka a raina ina ganin shi ne kaɗai tsakanin tsanin da zai kai ni ma ga cikar burina. Alhaji na da muka haɗu na ƙarshe ne ya fi sake min kuɗi. Mun yi zancen ya kama min gida, ina son ma hakan, amma kan ban san ma ya zan yi a bar ni a gida har na koma waje ba. Mun gama sharholiyar mu, ina kwance babu komai a jikina sai bargo da na rufe jikina zuwa sama. Saman nonuwa na suna nan a waje. Wasa nake da kwantaccen gashin da ke ƙirjin shi, ina yi mishi wani irin salo na yaudara wanda ni ma ban san ma lokacin da na koya ba. Sanda ma na tabbatar ya faɗa, na ce, "Ranka ya daɗe, ina da wani request." "Baby, anything for you. Faɗa, kar ki ji shakka." Na kai tip ɗin yatsa na a manunin kan nipples ɗin shi, ina zagayawa a hankali ina taɓawa. "Wash, Dina, za ki kashe ni," ya faɗa yana riƙe hannuwana. Dama abin da nake da buƙata kenan, in kai shi sama kafin nan in faɗi abin da nake so. Na haura da hannuwan saman wuyan shi, na dire a kunnen shi, ina cusawa cikin kunne a hankali, ɗaya kunnen kuma ina hura mishi iska da bakina, ina sa harshe na a ciki. Wani dogon miƙa ya cafko ni ya riƙe da ƙarfi. "Yi haƙuri, na daina," na ce mishi ina husky voice, ina runguman shi da kyau kafin nan na ce, "Mota nake so." Ina magana cikin tsoro, ina addu'an ya siya min. Jin yayi shiru na ci gaba da magana. "Alhaji, na ga matan da ba su kai ni class ba suna crushing a manyan motoci, har ma habaici suke min, amma fa kar ka damu, inda takura, with time duk lokacin da Allah ya hore sai ka siya min." Ina gama faɗan haka ma na basar na ci gaba da wasa da ƙirjin shi. "Wace iri kike so?" Na ji muryan shi ya bugi dodon kunne na. Daɗi ya kama ni, na ce, "Kowanne ma dai, ni kan mota kawai nake so." "Tashi mu je ki zaɓi wanda kike da buƙata, nan gaba kaɗan ma zan canza miki wacce ma ya fi ta girma. Amma yanzu kam madaidaici za mu siya don abubuwa sun yi min yawa, kin ji?" Na rungumo shi cikin murna ina bashi wani kalan kiss a ƙirjin shi. Muka je wajen siyan mota, na zaɓi wata Toyota World Modern. Aƙalla ya fi ƙarfin miliyan 1. Sai a lokacin na fara tunanin inda ma zan kai motan, don ma ban isa ma in tunkari gida da shi ba. Gidan su Tima na je, don tuni ma na koyi mota a motan su Tima, su ne ma suka ban shawarar mu je wajen Malam Isa ya min aiki in tambayi samari na mota za su siya min. Sai da na je ma in wajen wannan malamin, mai ma zai hana ma in gwada. Sai ma na je wajen wannan malamin, to ma mai ma zai hana ma in gwada ma nawa hikiman na ƴa mace. Cikin ikon Allah kuwa a face trial na ce da kaina na ja mota na zuwa gidan, bayan ma an danƙa min takarduna na motan, komai da komai dai aka yi min. Kullum in na fito daga gida zan biya gidan su Timan ɗauki mota in fita fasa gari cikin makaranta. Gaba ɗaya na zama wata big girl, hatta man da nake shafawa mai tsada ne sosai. A cikin shekara guda na canza kaman ba ni ba. Sai dai kan abin da ke damuna, ban sake yin wasu samari ba, duk da haɗuwa na wanda Aisha ta haɗa mun ne kaɗai, kuma ma da alama ma sun fara gajiya da ni, don ko ba a gaya min ba na san haka. Bariki yake, duk son ma da wani yake maka a waje ko yake miki, akwai lokacin ma da zai je yana buƙatan sabuwa. After all, kuɗin shi yake biya ya samu biyan buƙata. Tunanin inda zan samo sabbi kuma haɗaɗɗun maza na fara. Abun mamaki, duk da kuɗin da ke account ɗina na kasa neman wata sana'a guda ɗaya da zan yi da shi. Duk wanda ma ya zo raina sai in ga kamar ma na fi ƙarfin in yi, saboda na saba da manyan kuɗaɗe ba zan jira Aikin wahala kafin in samu kuɗi ƙarami ba. Zancen mota na ya isa gida, ban ma san ma wa ya gaya musu ba. Ina dawowa gida ma daga makaranta a mugun gaje ma na tarar da ya Abba da Abbi a tsaitsaye a tsakiyar gida cikin tsananin damuwa. Haka kawai na ji gaba na ya yanke ya faɗi. Na ƙaraso cikin ƙarfin gwiwa na gaishe shi zan shiga ciki. Ya Abba ya janyo riga na ya dawo da ni inda suke. Ban yi aune ba kawai na ji saukan mari a fuska na. Kafin in dawo hayyaci na wani ya kuma sauka min wanda ma na ji wani tu a kunne. Ji nake ya kunne na ya ɗauki wasu daƙiƙu. Ko ba a gaya min ba na san ma wannan marin Abbi ne ba na Abba ba. Ba na ya Abba ba. Ban san lokacin da na durƙusa kan gwiwoyina ba ina riƙe da fuska na ina kuka. Ba ni, Abbi ya faɗa yana miƙa min hannu. Zaki ban ko sai na ɓaɓɓalla ki yanzun nan? Me zan baka Abbi? Na daure na faɗa don ma ban san ma me yake tambaya na ba. Makullin motan ki, ya faɗa cikin ɗaure fuska. Abi bani da mota. Ni zaki raina wa hankali bayan an gaya mana wani ya saya miki mota kullum da shi kike fita bayan ma kin bar gida, wato kin mayar da mu ma wasu shashashu da ba mu san ma me muke ba ko? Dan ma kin ga mun zuba miki idanuwa zaki ɗauka talaucin namu ma ya kai mu tsaya ma kina yawon dandi kina kawo kuɗi muna buɗe baki muna ce ko? Abi ke magana cikin tsananin fushi domin ba ƙaramin ɓacin rai yake ciki ba. Ummi ce ta fito idanuwanta ya kaɗa ya yi ja alaman ta ci kuka ta gode wa Allah. Radina, yanzu abin da zaki saka mana da shi kenan bayan yadda da muka yi da ke, ashe kin manna min hauka ne kina can kina sheƙe ayarki, mu muna nan ma mun sake ba mu san ma me ke faruwa ba. Ummi ki yadda da ni, babu abin da nake aikatawa, alhajin da ke nema na ne yake bani kuɗi, ko yau kuka ce in turo shi zan turo shi. Ban da ma wani mota na Tima ne shine sau biyu ma na taɓa hawa. Ƙarya kike munafuka, wane ne Honorable, wane ne Haji Sadiq da Alhaji Ismail? Tam tam gabana ya faɗuwa. Waye ya min wannan ɗanyen aikin? Kafin ma in gama tunanin wani magana ya tarwatsa min kai. Kullum kuma yana yawon hotel a cikin gari sunan mu. Kullum kuna nan kuna yawon hotel a cikin gari. Mu muna raye, wai sunan muna raye. Kina zaune kusa da mu. Allah ya isa tsakanina da ke Radina, don kin ci amana na ba kaɗan ba. Na yarda da ke da tarbiyyar da na baki shi yasa ma na barki ma kina ma abin da kike so. A gani na ma kin san ma me kike yi. Kina da natsuwa da kamun kai, ashe ma duk ba haka ba ne. Kina nan kina ciyar da mu da haram ba mu sani ba. Allah ya isa. Ummi ta faɗa tana share hawaye tare da majina da ya zubo mata. See who is talking. Na faɗa da raina. Ummi tana bani mamaki. Yanzu Ummi har tana da bakin gaya min wannan magana, za ta ce tunda nake kawo mata kuɗi ba ta taɓa yin tunanin inda nake samu ba, bare mata min ma tambayoyi ko wa'azi. Sai yau za ta nuna tafi kowa tsanar halin da nake ciki. Tun farko ya kamata ta tsawatar min ta nuna min illar bin maza sai in tashi da tsoron hakan. Ba wai yanzu da abu ya gama bin min jini da jikina ba. It is too late to cry when the head is cut off. Saukan mari ne ya dawo da ni daga tunanin da na shiga sanda ma na faɗi har ƙasa kafin nan na miƙe da sauri zan fita a guje ya Abba ma ya turo ni ya saka min ƙafa na faɗi da fuska na ya fashe. Abi ya ƙaraso ya fara duka na ta ko'ina a jikina, haka ma ya Abba duka na yake sosai. Ummi ta ƙaraso da ƙaton muciya ba ta yi wata wata ba ta hau buga min muciyan nan kamar ma in Allah ya aiko ta. Abun mamaki har ta ma fi su ɗaukan zafi akan laifin da na aikata, 80% fault ɗin a kanta. Buguna suke yi sosai tun ina kuka har ma na kasa. A ranar na sha duka sanda ma na kasa motsi don kansa da kansu da kansu suka haƙura suka bar ni. Ƙannena suna gefe suna ta kuka, ina kwance a tsakiyar gida na kasa tashi kusan awa guda kafin nan na lallaɓa na ja jikina na shiga ɗaki. Hassana ta shigo na ce ta haɗa wuta ta haɗa min ruwan wanka. Bayan ta saka na tambaye ta waye zo gidan nan. Ya Dina, wannan ƙawayen naki ne suka zo suka aika Jamil ya kira Abbi da ya Abba kafin nan suka ce sun zo ne su gaya musu halin da kike ciki. In kin samu ƙawaye ‘yan iska kin rabu da su. Ba yanda ba su bi ki ba kin ƙi kula su. Nan ne suka gaya musu sunayen samarinki da hotel ɗin da ake kai ki tare da zancen mota da aka saya miki. Kambu, na faɗa da ƙarfi ina tuna abun da ya kamata in yi musu. Na yi wanka a bayan gidanmu da na saka aka gyara shi ya dawo abun sha'awa har ma da pies da toilet ga mai kyau ma an saka irin sorry tiles. Ba abun da ba a yi ba, an saka irin farin glass nan an na tsuguno irin stand da ko. Kwana na biyu a gida ina jinyar dukan da na sha, babu mai shiga sabgata. Babu mai cewa komai akan abun da ke faruwa a kaina.
A rana ta uku ne suka kira ni tsakiyar gida. Abi ya gyara murya ya ce, "Daga rana mai kamar ta yau na daƙile karatunki. Ba na son ganin wata ƙawa a gidan nan. Abu na ƙarshe, nan da wata 1 zan ɗaura miki aure. Na ba da sadakanki wa mai gadin masallacin Juma'a na unguwan nan. Period, na gama magana. In kin ji jikinki ya huta, in baki ji ba ni da ke ne a gidan nan. Don haka ba wanda ya isa ya hana auren nan, ko da ma za ki haɗe zuciya ki mutu." Tabɗijan, ai kuwa ba zai yiwu ba, na faɗa a cikin raina. Ina ganin tsakanina da dream na taku ne kaɗan, sai a ce wai za a aurar da ni, kuma ma ba ma sai na gama makaranta ba an cire ni. Wallahi da sake, dan bana jin zan iya komawa gidan jiya, ba zan iya maneji ba wallahi. A ranan ban yi bacci ba, sai juyi nake. Washi gari da safe na lallaba na bar gidan, ban tsaya ko ina ba sai gaban Malam Isa, malamin su Tima da Sumi. "Me ke tafe da ke?" ya tambaye ni. Duk da faɗuwan da gabana yake tun fitowa na daga gida bai sa na ji ɗar a raina ba. In na tuna da zancen an ba da ni sadaka sannan an daƙile min karatuna, sai in ji zuciya na ya bushe. Zan iya yin komai akan ganin cikar burina. In koma rayuwar talauci, kila ma wanda ya fi ma wanda na taso a ciki, don duk wanda ma za a aura min ma zai wulaƙanta ni da tushe, tunda dai bai san ma wahala na ba. Rana tsaka aka ɗauke ni aka bashi, kila ma baya buƙata. Ina, ba zai taɓa faruwa ba. Ji nake ko shiga duniya ne zan iya yi a wannan lokacin. Zan yi komai don samun abin da nake so. Kaina ina da inda nake kai, ina inda kuɗi suke da daɗin nan, yaushe ma zan ma iya zama babu su a yanzu? Haka kawai zuciya na ke ƙoƙarin ɗaura laifin faɗawa na bariki akan iyayena don sun gaza ɗaukan ɗawainiya na, har ma na dinga faɗi tashi don ganin na an ci a gidanmu. A matsayina na ƴa mace mai rauni, haka ma ba daidai ba ne sam. A wannan lokacin ba wanda ma ban ba wa laifi ba, hatta ya Abba gani nake kamar ma ya taka muhimmiyar rawa a lalacewa na, tunda ya kasa yin abun da na yi a matsayina na ɗiya mace. Shaiɗan ya dinga azazzalan zuciya na, ina ƙoƙarin ɗaura musu laifi yayin da nake ganin abun ai ban da wani laifi a duka ma abun da ke faruwa. Ban kawo cewar ni na aikata laifi ba. Tambaya Malam Isa ne da ya min ya dawo da ni daga cikin dogon tunani da nake. Na share hawayen da suka zubo min na tausayin kaina da kaina, na ce, "Malam, a gida ne suka takura min har sun bayar da ni sadaka, kuma ma sun dakatar da karatuna da na sha baƙar wuya kafin nan na samu. Wannan suna ƙoƙarin raba ni ma da jin daɗin rayuwa, su tura ni cikin wahala," na faɗa da alaman babu alaman ko tsoro a tare da ni. Wani faifai ya janyo daga ƙasan gadon shi, cikin wani ƙasa ne kamar ma rairayi, fari mai laushi. Ya fara zane a ƙasar, sai ya yi goge-goge, ya share, ya yi zane, ya yi haka. "Me sunanki?" "Radina," na bashi amsa. Ya ci gaba da rubutun shi yana gogewa. "Sunan mahaifiyarki?" "Sa'adatu," na faɗa, idanuwa na yana kan abun da yake yi. Ina mamakin dama wannan shine bugun ƙasa da ake magana a kai. Sanda ma ya gama ya ce, "In kika amince kika aure wanda suka baki, rayuwarki zai zama abun tausayi, a cikin wahala zaki ƙare kaf rayuwarki da 'ya'yan da zaki haifa. Kai hatta iyayen naki ba sa da wani hope ɗin hutu a rayuwa, a cikin wahala za su gama. Kin ga ma za a yi uwa kwance ya kwance." Ƙasan ya kuma janyowa ya ci gaba da abun da yake yayin da gabana yana tsananta faɗuwa kamar ma zai faso ƙirjina. Ina tuna rayuwar talauci da muka yi a baya. Na tuna kalan yunwa da nake ji da inda ma nake ji da yunwa in ya kama ni. Ƙannena na tuna wanda ma duk rayuwar mu ɗin na fi tunani kuma na fi ba wa muhimmanci. Skin ɗina mai sheƙi na duba ya dawo luwai-luwai kamar ma na jinjiraye kenan. In na bari suka ɓata min rayuwa zan dawo kamar ma inda da kenan ko kuma ma fiye da da can. Tabɗijan, ba zai yiwu ba, na faɗa ba tare da na san maganan ya fito fili ba. Ya ɗauki lokaci yana binciken shi kafin nan ya mayar da kallon shi a kaina, ya sauke ajiyan zuciya. "Zaki arziki mai yawa wanda zaki fitar da wasu a ƙangin talauci, bare kuma danginki. Arzikin da zaki kuma da halal ɗinki zaki yi shi, ba kuɗin zina na haram ba. Sai dai kafin nan ki kai ga wannan matsayin abubuwa da dama za su faru a ciki, har da ɓallewarki duniya. Zaki suna, za a san ki a duniya ba Najeriya kaɗai ba. Zaki zaga ƙasashe daban-daban, a ƙarshe zaki auri miji na nuna wa sa'a mai wadata sosai." Yayi shiru yana kallo na. Murna da nake yi ne ya tsaya, na ji gabana yana faɗuwa kuma Allah ya sa ma ba wani ma abun zai ce min ba mara daɗi.
Ya tankwashe kafan shi da kyau, idanuwan shi na nan a kaina, sai ya ce, "Sai dai a ƙarshe za ki shiga cikin wani mawuyacin hali, ma'ana za ki samu matsala a gidanku da wajen mijinki. Amma ai ina da kuɗi ko malam?" Na tambaye shi tun kafin ma ya rufe baki. Na rasa ma yadda aka yi ma na kamu da matsananciyar son kuɗi, sai ka ce ma wacce ma ta saba riƙe kuɗi. Abin da ya kamata ya dame ni su ne zancen ɓalle in shiga bariki da kuma zancen matsala da zan samu da mijina da kuma gidanmu. Amma abin mamaki kuɗi ne ya fito a bakina da ke shi ne nan yake kwance a raina. Kuɗinki ba inda zai je, sai dai kan ya dinga haɓaka kamar ma ana zuba wa wuta fetur. Sai dai matsalar da malam ina ce dai duk abin da zai faru da ni ina da kuɗi, kuma ma kuɗin ma ba zai ƙare ba. In dai ma haka ne babu wani matsala, na amince, ai ba zan dawwama a haka ba. In har ma ina da kuɗi ban da wata matsala a rayuwana, wanda ma ya juya min baya ma ya yi wa kanshi, a ƙarshe ma dole ma ya dawo gare ni ko ma don kuɗina. Zancen mijina kuma in har ma na ga ma zai ɗaga min hankali sai in tsinke auren in kama gabana. After all ina da kuɗi. Malam Isa ya so ya ci gaba da min bayani halin da zan iya shiga, naƙi ba shi dama. Da ya fara zan kama mishi zancen kuɗi. In akwai kuɗi ai bana da matsala. Malam yanzu me abun yi? Na tambaye shi. Ai Hajiya Radina komai yana hannunki, rayuwarki ne, duk yadda kika zaɓa shi zaki. Yanzu wanne ne kika zaɓa a ciki, na farko ko na biyu? Na zuba mishi jajayen idanuwa na masu kama da turawa na ce, malam ai na biyun ma kawai. Me za a yi da talauci? In akwai kuɗi mutum ba shi da wata matsala a duniyan nan. Kuɗi su ne maganin matsala. Kai ya dai, ya faɗa yana girgiza kai. Yaranta dangin hauka. Ganin na gama yanke hukunci ya ce, yanzu me kike son a yi miki? Abu na farko so nake ka rufe min bakin iyayena su bar ni in yi duk abin da nake so. Kar su ƙara zancen aure na da ni, kar su ƙara zancen aurar da ni ga makaranta. Sannan ina son duk abin da na ba su su karɓa ba tare da sun tambaye ni inda ma na samu ba. Dan matan da muka samu matsalar nan sun daina karɓan abuna, ko ƙannena ma na bawa sai sun ƙwace sun zubar, ba sa bar su su yi amfani da shi. An gama in dai wannan ne. Za ki kawo jajayen bunsuru guda biyu da kifi tarwaɗa. Zan yi laya in saka a bakin shi in ɗinke bakin kafin nan in binne shi. Yanda na ɗinke layar a bakin shi na rufe musu baki kenan, sai turare guda biyar da za mu yi amfani da shi lokacin aiki. Zai kai nawa? Kuɗin na zai kai nawa? Kuɗin nake so na bayar a saya. Naira 35,000 ne, banda ma kuɗin aikina, sai komai ya yi daidai ne tukun za ki biya ni kuɗin aikina. Na cire kuɗi na miƙa mishi naira 40,000, na ce har da ma kuɗin mota. Na mishi godiya na bar wajen bayan na karɓi namban wayan shi. Sanda na kusa ƙofar gidanmu hankali na ya tashi, ina tunanin abin da zan tarar a gida. A hankali na shiga cikin zaure ina lambo tare da addu'a kar kowa ya ganni na shiga gida. Ji ne an janyo ni saura kaɗan in faɗi don ma ban shirya hawa hakan ba. Sauran saukan mari na ji kafin nan ankara na kuma jin wani. Ya Abba ne tsaye a gabana sai wuce yake yi, daga gidan uban wa kike? Daga gidan ubanka nake. Abun da zuciyata ke raya min in gaya mishi kenan, sai dai kan ban isa ba. Don sam babu raini tsakaninmu, duk yaran gidan nan suna girmama na gaba da su. Sai dai har ga Allah ya Abba yana son ya shigo da bidi'a rayuwana, kuma hakan ba zai mana kyau ba. Inda nake ji da wannan fuskan nawa haka kawai ya dinga mari na don ma bai san darajar shi ba. Fuskan da nake tunanin zai zame min jari nan gaba kaɗan. Kallon da nake mishi ya matuƙar bashi mamaki don ban taɓa kwatanta hakan ba. Ramawa zaki don ubanki. Rama marin zaki. Ummi ta tambaya daga bakin ƙofa. Tana riƙe da ƙofan zinc da ke ɗakin. Ci ubanta Abba, na ga yarinyar nan abun nata gaba yake yi ba baya ba. In ba mu yi da gaske ba za ta fi ƙarfinmu. Da ke ta Abba sai ta kasa tashi a wurin, ci ubanta. Kaman jira yake a bashi izini ya fara jibgana, gaba ɗaya ya canza min kama. Kaman baya Abba mai haƙuri da son ƙannen shi ba. Sanda ma na daku sosai ya ƙyale ni. Ko hawaye guda ban zubar ba, dan ma na san ma na ƙanƙanin lokaci ne. Nan gaba ko an ce ma ya saka hannuwa a jikina ma ba zai iya ba, dan in na yi kuɗi zai zo yana lallaɓa ni. Na miƙe na ɗauki jakana na shiga ɗaki ina ɗingishi, shigowa ya yi wai shi ba shi wayana. Nan na ƙi amincewa muka hau kokowa, ya saka ƙarfi sosai amma ya kasa ƙwacewa. Ina ganin wayan nan shi ne mahaɗin raina. In ya raba ni da wayan ya kashe ni. Numban alhazawansu duka guda ukun yana nan.
Ta ina ma zan fara samu? Don haka ma nake ganin ko kashe ni zai yi, gwamma ma ya kashe ni akan bashi wayar tawa. Sosai muke kokowa, ya gaji dan kanshi ma ya bar ɗakin yana zage na tare da cewa bari Abbi ya dawo, wallahi ko na isa, wallahi ko ban ko mutuwa zan yi sai na ba da wayar nan. Idanuwa na yayi ja sosai, gashi duk tsami jikina ke yi, na rasa ma ya zan yi da rayuwata. Na shiga kicin ɗin da na yi mana don ma in ɗaura ruwan wanka, na ga Ummi ma ta ɗaura abinci akan ƙaramin gas ɗin da nake na siya wanda nake amfani da shi, wanda kuma ni ce na siya ba kowa ya siya min ba. Gajeren tsaki na ja na ce inda gaske take har zuciya ai da ta daina amfani da kuɗin iskancin da take cewa. Ta ɗauko tsoffin nata ta yi amfani da shi mana, ko ta shiga kasuwa ta saya sabo. Da alama ma ta abincin da ke ciki ake ci a gidan cikin wanda ma na siyo ne. Aikin banza, na faɗa na fice daga kicin ɗin. Ban kuma leƙan ƙofar gida ba, ina jiran Malam Isa ya gaya min abin da ya dace in yi. Ba mu haɗuwa da Abbi. Ba mu haɗu da Abbi ba sai na ji fitan shi. Sai na bana yadda na haɗu da Abbi sai na ji fitan shi nake leƙowa, shi ma sai buƙatan hakan ya taso tukun nake fita. A haka bayan kwana 2 na kira Malam Isa kamar inda ya ce na kira shi. Bayan mun gaisa ya fara jera min jawabi kamar haka. Har kun buɗe kunnuwanku za ku ji jawabin da Malam Isa yake jera mata ko? To, sai dai ku yi haƙuri, in mu haɗu da ku a littafi na gaba za ku ji jawabin da Malam Isa ya jera mata. Yayin da kuka ji ina ta yin shiru shiru ina ta tafiya, yanayin lokacin tsayawa ne yayi. Lokacin da za a tsaya a cikin labarin a tafi hutu yayi, sai mu haɗu da ku a littafi na 40 don jin yadda za ta kasance.